Kilina Hausa TV, jama'ar mu ku zo ku kalla.
Yawwa, buroshi ma ni asuwakin nan ma ya ishe ni dan fitan jin dan har haɗo gidan mata matan nan. Wai ke tambaye ki. Yanzu ni ba ni da ikon in siyo hoda, in siyo jagira. Eh, kayan makeup ɗina dukkin bikin ɗauke min. Ba ni da ikon in siya breziya a gidan nan. Yanzu dan mayafi na da na siyo jiya da kwanseti na kin ɗauke min. Yanzu haka zan fita, 'yan maza suna kallo na suna min dariya a titi.
Wallahi lazi mai gida, yau ba inda za ka je.
Kina ke gani ko? Me kike nufi da zaki ɗauka
Kai yanzu mai gida, da ka ɗauko wannan jakan ka fito da shi, ina za ka? Yau ba inda za ka je a cikin gidan nan. Ba inda za ka je. Kai kenan? Kai kenan biye biyan gidan matan aure? Yau kana can, gobe kana can. Wallahi yau ba inda za ka je. Ina nan ina zaman jiran ka dama ka fito. Shi yasa na ki tashi a nan, ba inda za ka je, ina gidan nan. In kuma ka ce ƙarya ne, bismillah mu zuba ni da kai.
Ke idan kina ji da hau fa, ni ma fa yar hau ɗin da ne, ke ma kin sani. Alo tsiya alo danja, ke ma kin sani. Ba gudun ki nake yi ba.
Ai kuwa Yau ko ni ko kai.
Wallahi yanzu nan sai in ci mara idan ba mu da ku da ke ba. Shegiya uwata ta
To sha ɗamara ne. Ai dama ni ma abin da nake so kenan, ka ci ɗamara mu.
Ai to shi yasa kika tashi Ni zaki sauke a kaina.
Ka fito filin gida ka zo ka tsaya. Wannan jakan dai ba inda zai je. Yana nan ba inda zai Ya gida, yau sai dai mu duba.
Ki bar ni in fita. Kina faɗan zan je nemo abincin in kawo, gashi na kin yi bulbul, kin yi kilin. Eh, ba sai na je na shiga gidan matan na je na yi tallan maganin ba. Kike samu kike ci, kike kasaita, kike abin da kika ga dama, kike nishi, kike juyi yanda kika ga dama. Ki zo ki ci zaki rena ma hankali. To billahi lazi la ilaha illa huwa baki isa ba.
To ba ba za ka bi gidajen mata ba.
Wallahi sai ci da mara
Ci ɗamara mu da ku. Dama haka nake so ni da kai mu gwabza. Mu da ku. Mu ba Muhammata iska, ga fili. Gida ne maƙil sha lafiyayyen gida.
Ki ban jakata. Ki ban jakata.
Fili ne ba kowa daga ni sai Ba zan ba da jaka ba.
Ki ban jakata na ce. Ki ban jakata.
Ka kwata in kana da ƙarfi, kwata.
Ai haka kika ce? Wallahi ba gudun ki nake yi ba, yadda kike ji girgije da hau, ni ma kin san ni ma yar hau din ce.
Hey!
Zan gani ko ke ko ni yau a cikin gidan nan.
To shikenan mu zuba. Ko ni ko kai mai gida. Wannan jakan je ba inda za ka je. Kai ka manta da magana mai gidan nan, ni yanzu halin da nake ciki kaɗai ma ya ishe ni a wannan gida. Ya kamata a ce da ka shigo ɗin nan ka ɗan samu kai sallama.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kin ba mu mamaki a garin nan wallahi. Kin cin amanar nasabar gidanmu wallahi. Yanzu ke dan Allah baki ji kunya ba? Baki ga a garin nan yace ake zagin mu ba? Sai da nace kakki aure mutumin nan, kakki aure shi. Kika zo kika aure shi, kika zama mana zagi. Yanzu ba na muna tafiya ana mana zinɗe, ana mana yafice, ana nunnuna mu. Yanzu mijinki fa gidajen matan aure yake zuwa bai dinga kai magani. Da ni da ɗan mutsili haka muka zauna muka baki shawara kake auren nan, amma ku albasa ba ta halin ruwa ba wallahi, kin ja mana abun kunya. Kowa a garin nan zagin sa yake, tsine me, la'antar sa, habaici da zage da zinɗe da yafuci, haka kullum ake me. Yanzu baki ga yacce yake zuwa gidajen matan aure ba, ana yi mai, ana yana kai musu maganunuwa. Mutum yana shiga gidansa da matansa da komai, zai ga mutum a cikin gida ya kai wai magani, wai magani yake siyarwa. Masallatai, ina ne, kasuwa da ina, kowa zaginsa yake yi, yana zaginsa, yana la'antarsa. Kin bani mamaki yanzu.
To munafikin banza, munafikin wofi, algungumi munafiki. Dan tafiyar ƙasa ba takalmi. Ai har cikin gida ka biyo ni, ni zaka zo ka haɗa koko da giya, to wallahi baka isa ba.
Dakata mai gida.
To.
Dakata, kakka zage mun ɗan uwa. Dakata.
Ni zaka zo ka ce zaka wa faɗa, baka da kunya, baka da ya a gida ne?
Dakata mai gida.
Ke kuma ki kiyaye ni.
Eh.
In mai gida, ba zai yiwu dan uwa ne ya zo gidan nan ka kama zagin shi ba. Ni a cikin gidan nan baka bar ni ba, yan uwa na baka bar su ba. Ƙarya ne, baka biye biyan gidan matan aure. Manyan anguwa mitin suka yi a kanka.
Kai yanzu dan girman Allah Baka ji kunya?
Me kake so?
Ina asalin cikin garin nan a ce ni ana mitin a kaina za a hana ni rawa gaban hantsi, to wallahi ƙarya ne.
Abun kunya.
Ba wanda ya isa. Wallahi ban gan shi ba.
To ka daina shiga gidajen matan aure.
Kai yanzu dan Allah dan Annabi
Da shi fa nake ci da ku.
Ƙarya kake yi.
Da sana'a fa nake ci da ke fa.
Da sana'an ciyar da matan aure? To me za ka yi?
Kai yanzu baka jin kunya? Kalle ka fa, kamulin mutum. Bata kamata.
Jara kika yi wa mutane shiru. Kai ni za ka zo ka kalle ido na ka ce za ka wa faɗa mara kunya.
Dakata malam, ba zai yiwu ka rinka zagan min dan uwa ba. Ƙarya yake yi ne? Ba aikin ka ba ne bibiyan gidan matan aure.
To kuma yanzu muka sa kafar wando, kuma tallan magani ba wanda ya isa ya hana ni a cikin garin nan. Tallan magani gidan matan aure yanzu kawaye na ne, ba wanda ya isa ya raba ni.
Ƙarya kake yi.
To kina ji? Bata in zaki to gidanmu kin to da takarda da saki uku a ciki. Dan mutumin nan mun gaji da zama da shi, sai ya sake ki.
Ni kaɗai na ishe shi riga da wando a ciki.
Duniya ce ta
To ku taru ku mun duka mana. Kashin awaki. ke da shi ɗan uwanki.
To ba na iya dukan kan ba ne.
Eh?
Ba zan iya maka dukan
Sai ku taru ku mun duka saboda ga ɗan uwanki ku ga kashin awaki saboda kare mannewa.
Ba zan iya dukan kan ba ne, mai gida.
To wallahi ba ku isa ba. To shi
Banni da shi.
Ba ku albasa ba ta halin ruwa ba wallahi.
Mu zuba
Za ka ji duniya ce, makaranta ce. Ka shigo ta kuma za ta bi da kai.
To shi kenan.
Duniya ce, za mu bi da kai.
Ka banni da shi, yau na ishe shi, ni kaɗai na ishe shi riga da Ƙarya kake yi.
Kuma tallan maganin mata yanzu na fara. Ba su shiga cikin gidan matan aure ba.
Ƙarya kake yi. Dai ina cikin wannan gidan dole ka bar wannan sana'a.
Ƙawaye na ne, sai Ƙawaye na ne fa. To billahi lazi la ilaha illa huwa sai na yaji, kuma wallahi idan na yaji wallahi biko na sai ya wahala.
Ƙarya kake yi.
Ban miki gidan ki ci uwar da zaki ci a cikin gidan.
To